مدنية وهي 13 آية.
Suratul Mumtahinat ko Mumtahanati, wato aya ta goma nawa kace? 13, nan ma 13 ne. Kalmomi 348, harfai 510 daidai na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi maƙiyina da maƙiyinku, kada ku riƙe shi aboki. Wanda yake ƙina yake ƙin ku, to kada ku riƙe shi aboki. To.
تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
To Ubangiji ya ce kada ku riƙi maƙiyina da maƙiyinku waliyi, tulquna ilaihim, wato da kuke sadar da su ko ku kuke saduwa da su da ainihin almuwadda, soyayya a tsakaninku, wato soyayya ta haɗa ku, kada ku yi haka. Faqad kafaru bima ja'akum, alhali sun kafirce abin da ya zo muku na gaskiya, shine addinin musulunci da alqur'ani. Sun fitar da ma'aiki da ku wato ainihin daga gidaddajinsu, an tuminu, dan kurin kun yi imani da Allah rabbukum Ubangijinku, in kuntum kharajtum jihadan, idan dai kun fita saboda yaƙi, fi sabili, a cikin tafarki na da neman yadda ta, to kar ku wato kar ku riƙe su abokai. Tusurruna ilayhim, har ya zama wai a ce kuna asarta musu bil mawaddati, da soyayya, wa ana alam bima akhfaytum, ni ne kuma mafi sani da dukkanin abin da kuka ɓoye, wa ma alantum, da abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum, wanda ya aikata wannan abin da aka hana shi daga cikinku, faqad dalla sawa as-sabil, ya ɓace wa tsatsakin hanya. To.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
To idan suka samu cin nasara a kanku, sai su zama masu tsananin bayyana ƙiyayya gare ku, wa yubsidu ilaikum aydiyahum, su miƙo hannuwansu don kashe ku ko dukanku ko ƙwace muku dukiya, wa alsinatahum, da harshen su, bisu'i, da zage-zage, wa waddu, kuma suna yin burin, law takfuruna, ina ma kuma kun kafirta. To.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Ranar kiyama dukiyarku ko kwa dangantaka taku, dangantakar taku ko ‘ya'yanku ba za su amfane ku da komai ba, bainakum, a tsakaninku. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai ganin komai ne da kuke yi. Na'am.
قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء وبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Ubangiji ya ce, wato ainihin laƙad kana lakum fi Ibrahima ay uswatun hasanatun fi Ibrahim, kuna da koyi mai kyau a cikin al'amarin Ibrahim da waɗanda suka yi imani tare da shi, muminan zamaninsa, yayin da suka gaya wa kafiran mutanensu suka ce, inna bura'a'u, mu mun kuɓuta, minkum, daga gare ku, ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna, ba mu ba abin da kuke bauta, min dunillahi, ba Allah ba, kafarna bikum, mun ainihin yi musun ku, mun yi inkarin ku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawa, kiyayya ta bayyana tsakanin mu da ku, wal baghdha, da fishi, abadan, har abada. To, illa qawla Ibrahim li abi, sai dai fadar Annabi Ibrahima, na'am, hatta tuminu billahi, har sai kun yi imani da Allah wa da shi kadai. Sai maganar Annabi Ibrahim da ya faɗa wa babansa, ya ce la'astaghfiranna laka, zan nema maka gafara, fama amliku laka min Allah min shay, ba zan iya mallako maka komai a wurin Allah ba. To a nan ne ba za ku yi koyi da shi ba, domin a sannan ubansa bai musulunta ba, amma shi ya ce zai nema masa gafara dan bai san ba a nemawa wanda ba musulmi ba gafara. Ko an fahimta? Illa ƙaula Ibrahima, sai dai faɗar Ibrahima da ya ce wa babansa zan nema maka gafara. To kar wani na da uba kafiri zai na ce Allah ka gafarta wa babana. A'a, nan kar ku koyi da su, ko ba ku gane ba? Wa ma amliku laka min Allah min shay, ya ce ba zan iya mallako komai ba, ba zan iya mallako maka wani abu a wurin Allah ba. To.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Ubangijinmu, gare ka muka dogara, wa ilaika anabna, gare ka muka jingina, wa ilaikal masir, makoma kuma gare ka take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Ya Ubangijinmu, kada ka sanya mu fitina ga waɗanda suka kafirta, ma'ana kada ka ɗora su a kanmu, ka gafarta mana. Ubangiji, kai ne al'azizu, mabuwayi, alhakimu, mai hikima a cikin komai.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Hakika koyi mai kyau yana gare ku da Annabi Ibrahim da mutanensa muminai, liman kana yarju Allah, ga wanda yake ƙaunar Allah, wal yawmal akhir, yake ƙaunar ya samu kyakkyawan sakamako a lahira. Wanda kwai ba da ba a ya jibinci kafirai, ya ce kafirai ne abokinsa, abokansa, su ne waliyansa, su yake takama da su, su zai koyi da su, har yana wani wato kandare-kandaren wofi, irin shigarsu zai yi saboda sansu, ɗabi'unsu zai yi saboda sansu, shigarsu zai yi saboda sansu. Ɗabi'a ma wato ta musulunci duk ba wata aba ce a wurinsa. Wato idan ya je gida, maimakon ya ce assalamu alaikum, sai ya doki kyaure ya ce excuse me. In yi atishawa, atsham, ya ce sorry. Wai maimakon ya ce alhamdulillah. Ka gani, wato tashri'ullahi a wurinsa ba komai ba ne. Ba komai ba ne. Wato ainihin shi dai ya kwaikwaya bature kurin, saboda ishra'abbat nafsuhu bi hubbi, wato ransa ta damu da sansa. Ko kuma kaga an ɗame ciki ko an ɗame wuya, ana wani bokare-bokaren hannu, wai ga bature. In za a yi tari a yi haka, wai ai dole, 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 dole sai ya zama wai bature ne, ai wai ba mutum ne kamar ku ba. To me ya zafi? Me ya zafi?
Wanda aka ce ka kwaikwayi fiyayyen halitta baki ɗayanta, shine abin koyinka, ka zo wai kake ganin wannan wai ba komai ba ne, sai ka zo ka kwaikwayi wani. Haba, Allah ya sauke mana, Allah ya sauke mu je mana.
ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد.
Duk wanda ya jibinci al'amarin kafiri, ya aboci kafiri, to Allah mawadaci ne an halkihi, abulan halitta ta ba komai ke nema ne ke cewa kar mu kwaikwaye su, ba wani abu ke nema a wurin mu ba. Mu je mu ta kwaikwayon nasu, in an mun kwaikwaye su, wa muka cuta? Kanmu muka cuta. Alhamidu, Allah shine abun mai godiya ga wanda ya bi shi. Na'am.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين آديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم.
Ya kusata Allah ya sanya tsakaninku da waɗanda kuke gaba da su daga cikin kafiran Makka, ya sanya soyayya tsakaninku, shine ya shiryar da su zuwa imani. Idan ya shiryar da su zuwa imani kuma, ya zancen gaba ta ƙare. Wallahu qadir, Allah mai iko ne akan komai, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan rahama ne. To.
لا ينهيكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين.
Allah bai hana ku yin ma'amala da kafiran da ba yaƙi kuke da su ba, wato ainihin fiddini, a cikin sha'anin addini, ba su yaƙi da ku dan addini ba. Walam yukhrijukum, ba su fitar da ku daga gidaddajinku ba. Ba laifi ba ne an tabarruhum, ku yi ma'amala mai kyau tsakaninku da su, wa tuqsidu, wato ainihin ku sauƙaƙe abin da yake tsakaninku, ilaihim, wato tafdu ilaihim, wato ku yi ƙoƙarin saduwa da su. To amma ce akai waɗanda ba yaƙi kuke da su ba. Yaƙi ai iri-iri ne. Yanzu yawancin kafiran ƙasar nan yaƙi ake da su, amma ƙulle-ƙullen kafircinsu akan addinin Islam ai yana nan ko baya nan? Eh, to shi kenan. Wato ainihin wa tuqsidu ilaihim, ku ainihin miƙu gare su. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Na'am.
إنما ينهيكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Dahir Allah yana hana ku aburan waɗanda suke yaƙi da ku a cikin sha'anin addini, suka fitar da ku daga gidaddajinku, suka ainihin taimaka a kan fitar da ku, an tuwallum, waɗannan Allah ya hana ku kada ku yi mu'amala da su ko kuma ku riƙe su abokai. Wa man yatawallahum, wanda ku duk ya kuskura a cikin ku ya riƙe su abokai, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. To.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر، واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم.
Ubangiji azza wa jalla ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan mata muminai suka zo muku sun yi wa hijira daga kafirai, wato daga Makka bayan an yi sulhul Hudaybiya, to ku jarrabe su da rantsuwa, ku jarrabe su da rantsuwa, wato Allahu a'lam bi imanihim, Allah shine dai ya san imaninsu. Wa in alimtumuhunna, idan kun fahimta kun tabbatar cewa su muminai ne, to kada ku mai da su wato wajen kafirai, dan su ba su tare da kafirai, kafirai kuma ba su tare da su. Wato hum ba su halatta gare su ba, su ma ba su halatta ga kafirai ba. Ku ba su, ku ba wa kafirai abin da suka ciyar alaihinna. Misali, matar wani kafiri ta taho ta shiga cikin addinin Islama, idan ya ce yana neman dukiyarsa da ya aure ta, sai a ba shi kayansa. Shine ku ba su ma anfaqu alaihinna, abin da suka ciyar a kansu. Shine ya ce kuma wato ainihin
ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن.
Na'am.
ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا. ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Ubangiji ya ce ba laifi ba ne ku aure su iza ataitumuhunna ujurahunna, in kun ba su sadakinsu, amma kada ku yi riko bi isamil kawafiri, da ainihin ismar kafirai, wato ainihin wato tun gaban ba su ga cikin musulunci ba. Was'alu ma anfaqtum, idan kuma ku daga cikin ku waɗansu mata suka ridda suka tafi, to ku tambayi kafirai su dawo muku da dukiyar aurensu. Wal yas'alu ma anfaqu, su ma su tambaye ku kuma yar musu. Zalikum hukmullah, wannan hukuncin Allah ne, ya hukumu bainakum, da yake hukunta a tsakaninku. Wallahu alimun hakim, Allah mai hikima ne kuma mai sani ne kuma mai hikima ne. To.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Idan wani abu ya tsere muku, wata mumina ta ridda, wal iyazu billahi, ta tafi ainihin cikin kafirai, wato mijinta bai samu dukiyar aurensa ba, to shine fatakum shay'un min azwajikum, wani abu ya tsere muku daga wajen matekunku, to ilal kuffari, suka tafi zuwa kafirai, fa aqabtum, ya zama bayan nan kun yi yaƙi kun samu ganima, to fa atul ladzina zahabat azwajuhum, wanda matarsa ta tafi bai samu ba mayar masa da kuɗin aurensa ba a cikin ganima, sai mu biya shi kuɗin aurensa. Shine ya ce allazi zahabat azwajuhum misla ma anfaqu, ku ba su kwatankwacin abin da suka ciyar na aure. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, allazi antum bihi mu'minun, wannan da kuka yi imani da shi. To.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Ya kai wannan annabi, idan mata muminai suka zo za su yi mubaya'a da kai, to su yi mubaya'a da kai akan waɗannan abubuwa. Ba za su yi shirka ba da Allah, ba za su yi shirka komai ba, ba za su yi sata ba, su rantse akan ba za su yi zina ba, ba za su kashe 'ya'yansu ba, ba za su zo da ƙarya da suke ƙirƙirar ta tsakanin hannunsu da ƙafafuwansu ba.
Wato su haifi wani su ce dan wane ne, shine abin da ake nufi. To ba za su yi haka ba. Wala ya'sinaka ma'ruf fi ma'ruf, ba za su saba maka ba cikin duk abin da yake kyakkyawa. To idan an yi haka fa bayi'hunna, yi mubaya'a da su, ka nemi gafara Allah gare su. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi mutanen da Allah ya fushi da su, su ne Yahudu, wato ku riƙe su abokai. Kad ya'isu min al-ahirati, waɗanda suka ɗebe tsammanin zuwa lahira, kamar yadda kafirai suka ɗebe tsammani da fitowar wanda yake cikin kabari ko da tashin mutanen da suke cikin kabari. Na'am.
سورة الصف مدنية وهي 14 آية.
Aya 14, wato kalma 121, harafi 926. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da yake
وهو العزيز الحكيم.
Duk abin da yake cikin sama da abin da yake cikin ƙasa ya yi tasbihin Allah. Allah shine mabuwayi, Allah shine mai hikima a cikin duk abin da yake aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, don me kuke faɗan abin da ba za ku aikata ba? Wato alkawari ba cikawa kenan.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Wato maktan, nisata daga rahama ta yi girma a wurin Allah ga wanda yake alkawari ba cikawa, ko ta yi nisa an taqulu, ku faɗi abu, wato ma la taf'aluna, abin da ba shi za ku aikata ba. Na'am.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
To Allahu subhan inna Allah, hakika Ubangiji yana taimakon waɗanda suke yaƙi don taimakon addininsa, ka gansu sun yi sahu, ka annahum, kai ka ce su, bunyanin, gini ne, marsusun, wanda aka kafe shi a cikin ƙasa saboda tsananin jeransu. Na.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na yayin da Annabi Musa ya ce, ya ku mutane na, don me kuke ƙwarata? Faqad ta'lamuna, alhali kun san ni rasulullahi, manzo ne na Allah, ilaikum, zuwa gare ku. Falamma zagu, yayin da suka karkacewa gaskiya, azagallahu qulubahum, Allah sai ya karkatar da zuciyarsu a buran shiriya. Wallahu la yahdi alqawmal fasiqin, Allah baya shirya mutanen da suke masu fita a buran biya tasa. Na'am.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Tuna yayin da Annabi Isa ya ce wa Bani Isra'ila, ya Bani Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, ni manzan Allah ne gare ku, musaddiqan lima baina yadayya, ina gaskata abin da ya wuce gabana, mina taurati, na daga littafin Attaura, kuma ina yi muku albishir bi rasulin yati min ba'di, Da wani manzo wanda zai zo baya, nasmuhu Ahmad, sunansa Ahmadu. To ka gani, ka gani, ka gani, Allah shine yafi kowa gaskiya. Falamma ja'ahum, yayin da ya zo musu bil bayyinati, da ayoyi, qalu hadha sihirun, sai suka ce wannan ai sihiri ne mubinin, wato a sarari kuru-kuru. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ba wani mafi zalunci kwatankwacin wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana ta ga Allah, alhali shi ana kiransa zuwa ya miƙa wuya ga Allah. Wallahu la yahdi al zalimin, Allah baya shirya mutanen da suke azzalimai. Na'am.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Kafirai suna son su bice hasken wato ainihin Allah, shine shari'a tasa, da dalilai, bi afwahin, da mugun bakinsu. Wallahu mutimmun nure, Allah mai cika haskensa ne, walau karihal kafirun, ko da kafirai ko ba sa so sai ya cika. Na'am.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Shine wanda ya aiko manzansa da shiriya da addinin gaskiya don ya bayyana shi akan dukkan addini, falau karihal mushrikuna, ko da kawo mushrikai sun ki haka. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kuna so in shiryar da ku akan kasuwanci wanda zai tserar da ku min azabin alim, daga azaba wacce take mai raɗaɗi.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To wannan kasuwancin shine ku ba da gaskiya da Allah da manzansa, kun yaƙi don taimakon addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku. Zalikum khairun lakum, wannan shi ya fi alheri gare ku, in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kun san haka to ku yi. Na.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Allah zai shigar da ku wato ainihin a cikin aljannatai, wato ainihin zai shigar da ku, zai gafarta muku ko zai gafarta muku zunubanku, ya shigar da ku cikin aljannatai wacce wato al'anharu, ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin lariyoyinta, ya ba ku masakina, masaukai, fi jannati adnin, a cikin aljannan nan ta zama. Zalikal fawzu al'azim. A ce mutum ya samu wannan to shine rabo babba. Allah ka sa muna da rabo.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Da wata ni'imar da Allah zai ba ku ita ma kuna santa, shine nasrun min Allah, ku samu taimakon Ubangiji, wa fathun qarib, da ainihin cin Makka ko ku cin garuruwa har ku zo ku ci Makka. Wa bashirul mu'minin, Allah ya ce da manzo iwa mu'mine albishir. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله.
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة وأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ya to ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku zama mataimaka addinin Allah, kamar yadda Isa ɗan Maryama ya faɗa wa hawarina, yace: man ansari ila Allah, suwaye za su taimaka mun akan taimakon addinin Allah? Su hawariyuna suka ce: nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon addinin Allah. Fa'amanat ta'ifatun, ta haka sai waɗansu jama'a daga cikinsu suka yi imani, min bani Isra'ila, daga ainihin bani Isra'ila, wa kafara ta'ifa, waɗansu kuma suka kafirce. Fa'ayyadna, muka ƙarfafi allazina amanu, waɗanda suka yi imani, ala aduwwihim, a bisa waɗanda su yi imani ba, maƙiyansu, fa asbahu, suka zama zahirina, su ne da rinjaye. To madalla, madalla, Allah ya karɓa.
Lamba 10.
Madalla, madalla.
Eh, an canja.
An canja to.
Majabaki sai ma gana.
Eh? Na'am. Ai an ba shi jiya, ba a baka ba na jiya?
Ai canja.
Ma canja aka yi.
Ga wasiƙa ta jiya ba a karanta mata.
Kai. Haba. Waya karanta.
Karanta mata. Wannan takalmin.
Na'am.
Wannan wani bawan Allah ne ce a kawo maka sadaka a yau mahaifiyarsa addu'a.
Allah ya ji kanta.
Amma ya ce ba sai an faɗi sunansa ba.
Allah ya gafarta mata. Allah ya ji kanta.
Na malam ne.
To ka.
Wannan ma wata mace ce ta aiko daga Kofar Mata.
To.
Mahaifiyarta addu'a.
To Allah ya ji kanta, ɗauke mana. Ko ba za ka iya ba? Ka Isma'ila. Na'am.
Jama'an nan tamu, ko in ce mutanen namu, mutanen Safana nan.
Eh.
Gashi yau ma Allah ya kawo mutanen Safana.
To.
Wannan gurin wannan karatu.
Haka.
Saboda haka Malam Hamza da ya saba yin bayani.
Na'am.
Yake karanta wasiƙar da mutanen Safana suka rubuto su danƙa masa su kawo.
Na'am.
Yanzu shi ma ga shi mutanen da a nan zai karanta wannan wasiƙa.
To.
Da ainihin ta mutanen Safana.
To, bismillah.
Malam Hamza Sulaiman, bismillah.
Jama'ar garin Safana da kewaye, zuwa ga babban limamin Kano, a Sheikh Alhaji Malam Isa Waziri, gaisuwa mai yawa da fatan kana lafiya, amin. Bayan haka, mu jama'ar garin Safana da kewaye baki ɗayanmu muna taya ka murna da jin daɗi da yi maka addu'a akan wasu mukamai guda biyu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka. Muna yi maka addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ƙara maka haƙuri, kuma ya ƙara maka lafiya, kuma ya baka masu gadon ka cikin aikin ka na alkhairai baki ɗaya. Domin a yanzu kai ne babban limamin Kano. Kuma bayan wannan mun ji ƙudurin gwamnatin jihar Kano tana da niyyar kafa shari'a addinin Musulunci, hatta kafa kwamitoci guda biyu. Cikin kwamitocin nan guda biyu kana shugabanta ɗaya. Shi ma muna yi maka addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala taya ka jagorancin wannan kwamiti tare da miƙa kyakkyawan rahoton sa zuwa ga gwamnatin jihar Kano.
Amin, dan kashiful
Kuma muna yin fata ta alkhairi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala tabbatar da shari'ar Musulunci a jihar Kano da kingin jihohin Najeriya baki ɗaya da kuma kingin ƙasashen musulmai na duniya baki ɗaya. Banda wannan, muna isar da gaisuwarmu wajen malam mai jan baki, Malam Ya'u Ismaila. Allah Ta'ala ya ƙara mai lafiya, ya ƙara masa haƙuri, ya ba shi ladar da yake badawa ga masu irin wannan ƙoƙari, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan kuma, kamar yadda muka saba, mu jama'ar Safana muna da buƙatar addu'a gun malam. Kowace shekara dama muna buƙatar wannan addu'a kuma yana yi mana. To addu'an nan dai kamar kullum muna roƙonsa ya mana addu'a Allah Ta'ala shi ƙaro mana lafiya da zaman lafiya a Safana da kewaye da ma ƙasa baki ɗaya.
Da kuma arziki cikin garin Safana da kewaye da kuma ƙasa baki ɗaya. Kuma muna miƙa ta'aziyyar mu ga ta Malam Lawal Ƙala Rawi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa cikawa. Kuma a yanzu nan mun ga Tijjani Bala Ƙala Rawin, mun isar da wannan gaisuwa a wajensa. A madadin babban limamin Safana Alhaji Muhammadu Imamu da na'ibinsa da shugaba da kuma halifa namu Alhaji Ibrahim Shu'aibu, to naku Hamza Sulaimanu Safana yake cewa mu zauna lafiya. Kuma ga sadaka nan ta turare guda biyu, jama'a suka ce a kawo ma malam guda, malam mai jan baki guda.
Allah saka da alheri. Allah saka muku da alheri. Allah ƙara soyayya.
Akram kallah.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Dama duk shekara to na ne to.
Eh. Ngo habi.
Abin nan ma'aji. To, assalamu alaikum yan uwa mutanen Safana. Kamar dai yadda muka saba duk shekara kuna aiko mana da waɗannan irin al'amura na fatan alheri da kuma taya mu murna abin da muke yi da kuma yi mana addu'o'i. To wannan abubuwa da kuke yi mana suna faranta mana zuciya ƙwarai da gaske, har ma sai mu ce to mutanen Safana dai sun zama abokan wannan mazauni. Wato muna yi musu fatan Allah Ubangiji ya bar mu tare, kuma Allah ya saka musu da alhairi, kuma bukatun da suke da su da suke cewa mai musu addu'a, to Allah ya biya musu, Allah ya sanya albarka a garinsu, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Shi kuma wakilinsu da ya zo, to Allah ya maishe shi gida lafiya, kuma ya isar da gida lafiya, kuma ya isar mana da gaisuwa ga liman da shauran jama'a baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aka maka Allah, saboda haka ne ma nake ganin saboda soyayya take tsakaninmu da bayan Allah nan. Nake cewa insha Allah, ina ji na taɓa faɗa wa liyamin Kano wannan bayani, ina ji kwanakin baya. Nake cewa insha Allah mutanen nan.
To, makwabtan masallacin Murtala.
Na'am.
Kwamitin masallacin Murtala suna bayani akan cewa bayan gaisuwa da fatan alheri, kwamitin wannan ƙungiya ya umarce ni da isar da gaisuwar mu wa martaba sarkin Kano bisa naɗa Alhaji Sheikh Isa Waziri babban limamin Kano da yi. Muna kuma ƙara godiya akan yadda mai martaba ya yi akan limamin Kano ya ci gaba da yin tafsiri a wannan masallaci.
Har dindindin.
Har dindindin. Allah ya ja zamanin sarki ya kuma ƙara masa imani da lafiya. Allah ya saka masa da alheri akan hidimar da mai martaba yake yi wajen addinin musulunci.
Amin.
Limamin Kano Sheikh Isa Waziri, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi masa jagora akan aikin da yake yi wa addinin musulunci. Allah ya ba shi ladan abin da yake yi, ya gafarta wa magabatansa, ya kuma ba shi magada masu nagarta. Ina roƙon a yi wa dukkan waɗanda suka ɗauki nauyin taimakon wannan ƙungiya wajen gyaran masallaci tun lokacin da aka fara da aka kafa ta. Allah ya saka musu da alheri, ya ba su ƙarfin ci gaba da taimakawa. Taimako daga shugabannin ƙaramar hukumar Kumbotso, daga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Babba Ɗan Agundi, ya yi wa wannan masallaci. Allah saka masa da alherinsa.
Amin.
Yan kwamiti biyu, Alhaji Abdulkadir Kabir ya samu canjin aiki zuwa Katsina, Alhaji Ahmed Mutawalle ya zama ƙaramin jakadan Najeriya a ƙasar Saudi Arabia. Allah saka musu a aikin da suka samu, amin. A ƙarshe nake fata a yi wa kwamiti addu'a, Allah saka musu da alherinsa bisa nauyin da suka ɗauka na tafiyar da wannan ƙungiya. Allah gafarta mahaifansu ya kuma musu gafara. Alhaji Faruku sakatare shine ya rubuta wannan.
To madalla. Allah ya saka musu.
Wasiƙa ta biyu shine daga birnin Gada. Eh, na zai kamar daga birnin Gada.
Na'am.
Birnin Gada sun aiko suna malam mata fatan alkhairi da kuma mai martaba sarkin Kano, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Da ya ba malam limamin Kano. A nan sun yi tambayoyi guda biyu, guda uku. Tambaya ta farko suna tambaya ne akan cewa Annabi Ibrahim wai mahaifinsa bai musulunta ba?
Ɗaya.
Da farko. Na biyu kuma suna magana akan kiɗi.
To.
Menene hukuncin kiɗi? Domin wasu sun ce halal ne, wasu sun ce haram.
Na uku, suna magana ne akan malawa mutane bayani akan Abu Ɗalib, domin kuwa an ce aminin Annabi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma bai yi kalmar shahada ba. Shin zai sami wani rangwame domin hidimar da yawa manzon Allah?
To, maganar mahaifin Annabi Ibrahim bai musulunta ba, haka ne, Allah ma ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Maganar kuma Abu Ɗalib ba ma wai aminin Annabi ba ne, baffansa ne. Da Abu Ɗalib da Abdullahi wanda ya fi manzan Allah, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wan mahaifin Annabi ne, kuma shi ne ya riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ɗan ƙarami har ya zuwa lokacin da Allah ya aiko shi. Maganar imanin Abu Ɗalib bai kalmar shahada ba, wannan al'amari malamai suna ta saɓani a cikinsa. Waɗansu su ce ya yi, waɗansu ce ba su yi ba. Amma mu a wurinmu sai mu faɗi abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Ya ce wa manzan Allah, wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, a ce Abu Ɗalib ya yi imani, shi na fi so da a ce ubana ya yi imani. Ba don komai ba saboda soyayyar da take tsakanina da kai da kuma soyayyar da Abu Ɗalib yake ma. To amma Allahu ya ma sha, shi yasa Allah ba shi da shamaki. Idan ka dubi daraja irin ta Annabi Ibrahim, ka ce ga ubansa a halin da yake, ko kuma ka dubi daraja irin ta manzan Allah, ko ba mu yi zancen Abu Ɗalib ba, Abu Lahab ma ai babban annabi ne, amma gashi Allah ya saukar da sura ta zargi a kansa. To shi yasa kowa ya waje bai shafa wa kansa ruwa, domin Allah ba shi da wani shamaki, Allah ba shi da ɗa, Allah ba mai hana shi abin da ya so. Saboda haka kowa ya sunkuya ya nema ya daina takama da wani. Wannan shine amsar da zan ba. Ban ce tambayar ta uku.
Akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim.
Ai na faɗa. Ai kiɗa. To kiɗa da kiɗa ganga da kaɗe-kaɗen molo da kaɗe-kaɗen goge da kaɗe-kaɗen da bushe-bushe, duk waɗannan shari'ar musulunci ba ta yadda da su ba. Illa kiɗa yayin da za a yi dan li'ishadati azzawaj, wato za a yi shi ne dan a nuna an yi aure, shi ne kadai aka samu hadisai wato sun shirya a kansa. Amma su mazamir, goge, su sarewa, su menene, duk wannan an ce su ne littattafan shaidan, wanda duk ya yi aiki da su to kamar yana tilawar littattafan shaidan ne. Amma kada waɗanda suke da hanyar cin abinci akan haka su ji su ma da kansu maroƙan kakan ji sun ce ayin Allah ya yarda zan tuba.
Ba sa son ƴaƴan su gaje su.
To ba kuma sa son ƴaƴan su gaje su. To saboda haka wanda duk Allah ya sa yake kan wannan hanya, idan Allah Ubangiji ya ba shi kafa to ya bari ya fi alheri.
Allah ya saka ma da alheri dan
Amma kuma idan ka faɗi wannan kiɗa yanzu ai ya zama ƙasaitaccen wani abu. A fita a yi rawa, mata su fito su yi rawa a gaban maza, ana liƙa kuɗi. Wai in ana bikin ma ango ya fito ya rawa, amarya ta fito ta yi rawa, ƙawayenta su yi rawa. Majusu sosai, majusawa, maguzawa kuɗa. Kuma wai tsohuwar uwar ango ko tsohuwar uwar amarya, ita ma tsohuwar najadu, wai ta fito ta shiga ta yi rawa. Wai ce haka? Wai ce haka? Wannan ai ba abin murna ba ne. To mu je malam.
Akramakallah.
Na'am.
Wannan yana so a wa iyalinsa nasiha ne.
To.
Sadaka ya kawo. Ya ce ya ji labari kwanan baya ka ce duk namijin da ya cuci matarsa azzalumi ne.
Na'am.
To kuma shi ɗan kasuwa ne, ba da sukuni, yakan wa iyalinsa Sutura bakin gwargwado, in yawa wannan iyali wannan ɗaki yawa wannan. To kuma daga nan iyalin sun ga sun rena wacce aka wa da farko, sai ta ce kuma sai an mata daidai da wacce da aka wa da ƙarshe. To shi ma sukan ce masa azzalumi. To menene matsayin su kuma an musu bayani akan wannan?
In dai yana ɗaura, ina yi musu tufa, ina ba su abinci, ai ba za a ambace shi azzalumi ba, ko kusan kusa ba azzalumi ba ne, sai dai idan ba ya yi musu. Kuma mata dama ai daidaita su yana da wuya, idan ka ce sai ka yi daidai a wurin su to yana da wuya. Sai dai su kuma ya kamata su riƙa sanin cewa ai su fa ba wai ba fitattu ba ne a biran shari'ar Allah. Shari'ar Allah tana nan a kansu, dole kuma su yi aiki da ita. Domin kamar yadda maza ma dole su yi aiki da shari'ar Ubangiji.
Akramakallah.
Na'am.
Wai ya halatta mamu su yi wa liman tawaye idan sun sanar da shi cewa akwai gyara, ya ƙi karɓar gyara? Sun yi gyara, ya ƙi gyara.
Dukan za su yi ko
Wai su ƙi zuwa su rabu da shi, ya yi sallah shi kaɗai.
A'a, ya kamata dai a daure a yi masa nasiha, amma tawaye a sha'anin addinin Allah ba shi da kyau, sai dai idan ya zo da wata sifa wacce shari'a ba ta yarda da ita ba, to wannan idan an yi tawaye shi ya jawo kansa.
Akramakallah, STV ne suka aiko wasiƙu guda abin nan, tambayoyi guda biyu.
To.
Sun ce wai a lahira akwai 'yan matan hurul To wai shin akwai matan hurul Akwai maza kuma hurul
Haka. Na'am. Ai to akwai wildanu mana. Ba Allah ya ce akwai wildanu a cikin aljanna ba, masu yi wa 'yan aljanna hidima? Har ya sifanta su ma da irin nasu kyan.
Gilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un
To ka gani, an ce kamar lu'ulu'i, kyansu kamar lu'ulu'i.
Akramakallah, ta biyu tambayar ta sun ce an yi bayani a kwanan baya cewa mata, yaran mata kar su je masallaci wajen tahajjud. To shin in maƙwabta masallaci ne sa iya bi da gidajensu?
A sa bi daga gidajensu da yake in sallar jama'a ce, amma ban da sallar juma'a. Sallar juma'a sai a masallacin juma'a ake.
Akramakallah.
Na'am.
Menene matsayin auren da mijin yana neman maza kuma matar ta sani a addinin musulunci?
A to ai aure yana nan, neman maza ai sabo ne nasa na kansa, sai dai kuma kaskanci ne a wurinsa shi matarsa ta san ma wai yana neman maza, wal iyazu billah. Wannan kaskanci da kaskanci yake. Amma auren ta yana nan, wancan sabo da yake yi ba zai raba aurensa ba. Sai dai idan ta ga ba za ta iya haƙuri da irin wannan ba, ai ta nemi rabuwa da shi. Me za a yi da shi? Me za a yi da shi?
Akramakallah.
Na'am.
Wani yana tambaya ne cewa menene matsayin musulunci mutanen da suke dokar daji, ba su san wani mutane ba sai dabbobinsu, ko ba sa addini?
Matsayinsu majusawa ne ga su nan. Sai ta shirman wai ba su san me ba. Ba su san me ba, ni ba su san addini ba.
Ba san addini ba, ba wanda ya je musu da addini ko ba san shi ba, suna dokar daji da su da dabbobinsu.
A to ai idan dai za su ji labari, duk wanda ya ji labari cewa akwai addinin Islama, ko da bai san komai ba, ai wajibi ne ya tafi inda addinin yake nema saninsa. Amma dan ya ce a ni ina dokar daji, gashi ana labarin cewa a Kano, Sokoto, Najeriya ta Arewa duk ƙasar musulmi ce, shi ko ya ce dan ina daji, ai ni ba ruwana da wannan, a ƙaryarsa ta sha masa ƙarya. Ai sai ya taho inda Islama yake, ya nemi musulunci ya shige shi. Idan bai shiga ba, ba shi da wani hanzari.
Na'am. Akramakallah.
Na'am.
Wannan mace ta haihu ɗa namiji, suka rasu lokaci ɗaya, sai aka ɗauke su aka musu kabari guda ɗaya aka sa su. Wai ya halatta a musulunci?
Ya halatta, ba laifi ba ne idan an yi wa mutum biyu kabari guda ɗaya, ko fiye da ɗaya, ko fiye da biyu ne ma. Ai a abin nan da aka yi yaƙin Uhudu, ma'aiki ya haɗa mutane da yawa a kabari ɗaya. Ya sa an haɗa mutane da dama shahidan.
Akramakallah, sai masu addu'a.
Sai addu'a
Akwai wannan wata mace ta aiko wa malam naira 100, kuma ta ce mijinta yana tafiye-tafiye sai shekara bai zo ba, da Alƙur'ani da wannan alawa. Cewa sai shekara bai zo ba, in ya zo ta mar magana sai ce ko mahaifiyarsa ta sa ana ta fito da rai, ba ta hana shi abin da yake yi.
Sai ta yi haƙuri, ta riƙa yi masa addu'a Allah ya shirye shi.
Wannan kuma wannan Alƙur'ani wata ma tana neman addu'a a ba, yana neman addu'a a ba malam.
Masallaci. Masallaci.
Eh, a bai magana ba.
Wato ba masallaci.
Wannan kuma wata mace ce daga Zakirai ta
Ba na so a riƙa kira na ta baya wallahi tallahi. Me yasa kuke haka ne?
Babu ladabi.
Haba, wannan ai ba ladabi ba ne.
Babu ladabi.
Allah ya samu hankali biyu ne ko sai dan an yi faɗa.
Akram kalla, wannan mace, wata mace daga Zakirai ta aiko wa malam naira 500 ya sha romo. Ta je na mura, ta je na mura, amma tana da matsaloli, matsala guda ɗaya.
To kuma?
Cewa tana da ya ta isa aure, ba ta gama makaranta.
Na'am.
To amma ba ta hannun ubanta. Ta wa uban magana a yi aure, ya ce shi bai shirya ba, magana banza ce. To Allah tana so malam ya masa nasiha.
To ya kamata ya
Akwai takardar nan mai takalmin.
Takardar mai takalmi.
Takardar mai takalmin ga ta nan babba.
Akar makalla.
Na'am.
Wannan wani mutum da ya aiko wa malam takalma da turare.
Ko mace ce?
Da Malam mace ko ta aiko wa malam takalma da turare.
Magana je ce ba.
Eh, a majabaki ma takalma da turare.
Haka.
Kasuwar gurmati naira 100.
To.
Kuma mai karanta takardu ya karɓi naira 100.
To madalla.
Ma naira 100.
Allah ya saka masa da alheri.
Ta mahaifanta addu'a.
Allah ya ji kan mahaifanta.
Akwai saƙon addu'o'i.
Na?
Ga wannan, ga wannan.
Kuma da zan tafi sai wani aboki na gaya mu, ya ce sako ne da Allah in na zo na gaya malam.
Naira 500. Ta ce a ba malam 300.
To.
A wa mahaifiyarta da sauran musulmi da ƴarta da ta rasu addu'a.
Allah ya karɓa.
A majabaki naira 100.
To.
Mai karatu naira 100.
To Allah ya karɓa.
Akar makalla, ga wani ma ya aiko a wa mahaifansa addu'a. Ya ce a baka naira 50, majabaki naira 30, kasuwar gwamnati naira 20.
To a riƙa tara su a nan.
Wannan ya ce a ba majabaki naira 60, malam naira 60.
To.
Sai masu neman addu'a malam. Amma akwai wata mace guda ɗaya yanzu da ta aiko wannan yar wasiƙa.
Menene ne, waye ke magana a bayan nan? Eh.
Ga annabi, Allah ka amsa mana dan kashiful gumbati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياج الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله الداني. Allah muna roƙonka wanda duk ya nemi wa iyayensa addu'a saboda sun mutu ko ta nema, to Allah ka ji gan iyayen nasu. Matar da take neman Allah ya bata aure, Allah ka bata. Wanda yake da waɗansu bukatu na alheri, Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Wanda wani ciwo ya same shi yake neman sauƙi, Allah ka sauwaƙe masa. Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka gafarta musu. Allah Ubangiji ya da mana da sarkin Kano lafiya. Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa lafiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Allah ka amsa mana dan kashiful gumbati.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ina da mutane a ƙofar Nasarawa, Alhaji Wali da Alhaji Tsoho mai taya. Allah ya taimaka musu. Suna da su Allah ya gafarta musu.
Allah ya karɓa.
Akwai Usaini mai nama a layin ainihin ɗan kura.
To madalla.
Shi ma Allah ya
Karanta Fatiha da salati 10 har yau.
Fatiha salati 10 ga annabi. Allah ka amsa mana dan kashiful gumbati.
إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا عليك توكلنا إليك أنبنا إليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. بسر الفاتحة.